Dogaro da kai, a zuci ake naƙasa, naƙasa ta tabbata. Kada ka zaɓi rayuwa ta girman kai, rayuwa ta ƙyamar sana'a, ka buɗe wa kanka ƙofofi na cutuwa kamar haka. Za ka iya tsintar kanka cikin masu mummunar hassada domin baka fita ka nema ba. Shaiɗan zai ci nasara a gaggauce gurin ƙulla gaba tsakaninka da wanda kullum yake fita nema har ya yi muwafaƙa. Na biyu, yawan zama waje ɗaya zai haifar ma shiga abin da ba ruwanka da bibiyar al'auran mutane. Saboda muhimmanci na wannan matsala wajen Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai da ta kai ya hana sahabbansa masu girma zaman majalisa, domin kar su zauna su ga abin da bai dace ba ko su yi da wani. A nan ne ma wasu daga sahabbansa suka tambaye shi, ya Rasulullahi, idan ya zama ba makawa sai mun zauna? Sai ya ce, idan ya zama na ba makawa to ku ba wa hanya haƙƙinta. Kuma daga haƙƙin hanya rintsa ido. Muslim ya fitar da wannan hadisin a sahihansa a cikin kitabun zikiri. Ibn Abi Shayba da Imam Ahmad sun fitar da wannan hadisin. Na uku, rashin ƙima a idon jama'a. Saboda mutane da yawa idan sun ganka sun san kana daga wanda za a ɗau nauyinka ne, ba kai ne za ka ɗauki nauyinsu ba. An karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mutum ya ɗauki igiyarsa ya shiga daji ya zo da ice a bayansa ya sai da shi ya kame daga roƙon mutane ya fi masa da ya roƙi mutane sun bashi ko sun hana shi. Buhari ya fitar da hadisin a babin kamewa daga roƙo, kitabun zakati. Sannan hatta a idon iyalinka ka fi zama mai ƙima. Mutum mai aikin yi mutum ne mai kamala a cikin al'umma. Sana'a ƙima ce, sana'a daraja ce, sana'a mutunci ce. Ka yi ƙoƙari a duk inda kake idan an ambace ka ambaci sana'arka, kuma sana'ar ta zama sana'a ce mai tsafta. Wannan saƙo ne daga tashar Sunna TV.